لك الحمد يا الله والشكر سرمدا. هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma kun sani satin da ya gabata an yi ruwa, ba mu samu yin karatu ranar Lahadi da Talata ba. Amma rana ita yau muna sura ta 54, Suratul Kamari, har mun karanta ayoyi shida. Yau za mu tashi mun karanta ayoyi shidda, za mu tashi a aya ta bakwai. Sai dai saboda a sauƙin matashiya ma iya tashi a ta shida. Fatawalla anhum.
بسم الله الرحمن الرحيم. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Kusha.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Fatawalla anhum. A baya an gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna musu mu'ujizar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gudanar ta hanyar shi, ita ce tsagewar wata. To kuma an gaya mana cewa sun ƙi amincewa, sun ce sihiri ne, dabo ne. Sai aka ce da shi fatawalla anhum, ka kau da kai ka rabu da su, ha? Ka juya baya ka rabu da su. Alhamdulillah. Wato akwai wani karin magana, silence is the best answer. Ha? Ban ji me kace ba. Is the best answer to the fool or for the fool. Haka na ji kun faɗa. To haji wannan ma ya ƙara giving. Ka gane? Wato shiru ita ce ansar da ta fi kyau mawawa. Ya yi ta yi ka ƙyale shi, dai bai da hankali, ya yi ta yi ka ƙyale shi, kar ka kula shi. Ina fata ana fahimta. Shi yasa ka ga wasu masu hayaniyan ba ma kula su.
Saboda ba mu da lokacinsu. Mu mun sanya wani abu a gabanmu, shi muke so mu cimma. Babban abin da muke so mu cimma shine mu karantar da al'umma gwargwadon iyawarmu su fahimci mahimmancin mutuncin ɗan adam da adalcin zamantakewa, wanda addini bai tsayuwa a kansu in ba a kansu ba. Ba yanda za a yi ka tsai da addini ya tsayu bayan babu mutuntaka. Shi yasa wani da ya rasa me zai yi magana sai duba wannan banar, sai ce wai yanzu a ce "Working for humanity", me yasa ba za a ce "Working for Islam" ba? Sai na ce, to is Islam against humanity? Tambayar da na masa kenan. Shin Musulunci yana kyamar mutuntaka ne? Me yasa da Allah ya tashi aiko annabawa ya aiko mutane, bai aiko aljanu ba? Me yasa bai aiko dabbobi ba? Kuma me yasa bai aika wa dabbobi ba sai ya aika wa mutane? Ai ba ka zama musulmi in kai ba mutum ba ne, ba ka zama mai addini in kai ba mutum ba ne. Saboda haka matakin farko na addini shine tsare mutuntaka. Yau ba ita aka rasa ba, ka ga mutum ya yi kabbara ya kashe mutum. Mai kashewa yana kabbara, mai wanda ake kashewa yana cewa la ilaha illallahu. Me aka rasa? An kasa fahimtar mutuntaka cewa shine abin da yake cikata addini. Addini ba zai yiwu ba in babu mutuntaka. Sannan kuma muna so ne mu samar da al'umma wacce take ta amince da adalcin zamantakewa. Ya zamana cewa cikin al'ummar akwai dama ta rayuwa ma kowa, an ba wa kowa damar ya rayu, kuma an ba wa kowa 'yanci na ya nema ya samu. In kaga bai samu ba, Allah bai kaddara masa ƙwazon da zai iya samu ba. Ya zama rabon tattalin arziki bisa adalci ake yinsa, kuma ya zama kowa yana da daidaito a idan hukuma, ba wani ɗan bora da ɗan mowa a gaban hukuma. Muna son a sami irin wannan addini, kuma ya zama shi yake jagorantar wannan, ba abin nan a samu addinin kuma da yake faɗa da wannan ba. To da haka sai aka ce wa manzon Allah, waɗanda ba su fahimce ka ba, fatawalla anhum, ka kau da kai daga gare su, kar ka kula su. Za ka iya cewa, to me yasa yayi yaƙi tunda an ce ya kau da kai daga gare su? Ai shi yasa wasu suke cewa wannan ayar mansuka ce bi ayatul jihadi, wannan an soke ta ne. Amma malamai da dama ba su ce haka ba. Da dama daga cikin malamai cewa suka yi wannan aya tana nan tana aiki, amma kuma tana aiki, amma sai dai akan wasu mutane waɗanda ba su ɗau mataki makami a kanka ba. Duk wanda ya ɗauki adda ya nufo ka, to ba dama ka karanta masa fatawalla anhum. Ka gane? Sai ka karanta masa fa ƙwace ta, fa buga maka. A to zan barka ne ka buga min adda haka kawai ina kallon ka, ko kuma in gudu? In ka gana ce fatawalla anhum, to na gane kafi ƙarfi na. In kafi ƙarfi na, to shikenan, sai in ranta na kare. Wannan ita ce ka'ida ta addini. Addini bai yadda ku zama waɗanda suke masu son tashin hankali ba, kuma bai yadda a buge ku haka kawai ba. Ko arewa da kaga an zama tuma ƙasa, kowa ya zo ya kashe na tafiya, ya kashe ya tafi abin shi. Ai akwai sakaci da mutane suka zama abin nan. Wai ta wata mata ta ce wai ai yanzu duk an zama ɗaya, zani ne kawai bambancin. Wai da mata da mazan duk an zama ɗaya, menene bambanci?
Zani kawai da suke ɗaurawa shine bambancin. Amma in dai wai dan a nuna mazakunta ne a tari 'yan ta'adda, to ai duk an zama ɗaya, da mata da mazan duk gudu ake. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Wai ka ga ƙarti guda biyu sun kora ƙauye guda, wai sun kai su gona su yi noma. Wai fa yanzu wai abin da ake ciki, wai 'yan ta'addan ake wa noma. Ka ji fa, wai ɗan ta'adda ya je ya sa a masa noma. To in ba an samu matsala ba, ya za a yi ɗan ta'adda ma ya iya fitowa gari? To daka wayanda ake juyawa baya su ne waɗanda ba su ɗau makami akan al'umma ba. Duk wanda ya ɗau makami akan al'umma, na farko tukun aikinku ne ku gaya wa hukuma cewa to fa aiki ya same ki, aikin nan naki da Allah ya ɗora miki, dokar ƙasa ta ɗora miki, to gashi nan ya samu. Menene aikin da Allah ya ɗora wa hukuma? Shine tsare rai bayin Allah. Ha? Menene aikin da Allah ya ɗora wa al'umma? Shine su taya hukuma tsare ran bayin Allah. To sannan kuma bayan Allah ya ɗora muku, kuma dokar ƙasa ta ɗora muku ku tsare ran bayin Allah. Sannan bayan dokar ƙasar ta ɗora, ita dokar ƙasar da ta tashi ɗorawa bata kira wani ta ɗora masa ba, bata ce kai zo nan in ɗora maka ba. A'a, ku ne kuka zo kuka ce ke dokar ƙasa ga mu nan za mu iya. Duk wanda ka gan shi a cikin gwamnati a tsarin demokuraɗiyya shine ya ce zai iya. Ya dinga bi yana roƙonku, ku bani ƙuri'a, ku zo ku yi layi ku zaɓe ni, in ma kun ƙi zan yi muku wayo in zaɓi kaina. Da haka da haka har suka je suka ɗora kansu, ko Allah ya sa aka ɗora su ta hanyar ƙuri'a, ko aka haɗa da ƙuri'ar da a ringizo, ko da ƙarya da gaskiya, ko gaskiya ko da kotu da wane ne, ko ma menene, mun yadda ku ne shugabanni. To amma dokar ƙasa abin da ta ce muku shine ku tsara ran bayin Allah, shine abu na farko. Sannan bayan wannan addini kuma babbar manufar addini ita ce tsara ran bayin Allah. Ka je ka tambayi kowane malami a duniya, ka ce ya jera maka abubuwa guda biyar, wasu sun ce shidda, wanda addini gaba ɗaya, kowane irin addini ne, in dai daga Allah yake, abubuwan nan guda biyar yake tsarewa: Tsare addini, tsare rai, tsare mutunci, tsare dukiya, tsare hankali, tsare dangantaka ta mutane. Wannan su ne manufofin addini. Don haka duk malamin da ya ce maka wai in ana kashe mutane a yi shuru, to ka nemi me yake karantarwa, ba addini yake karantarwa ba. Wato sai an yi maganar addinin tukun sannan ya zama ko musulunci ne ko ba musulunci ba. A'a, ba addini kwata-kwata yake karantarwa ba, ba yi da alaka da addini ko ta kai tsaye ko ta fakaice, in dai ya ce ba a magana in an kashe ɗan adam. Domin shi Allah a wajensa kashe rai ɗaya tamkar kashe duniya ne gaba ɗaya. To da haka aka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda ba su ɗau makami a kanka ba, suka tsaya suna musu da baki, suna faɗa da baki, suna cewa ba su yadda ba. To in ka ga ba su ansa ma zai ɓata ma lokaci, fatawalla anhum, ka juya baya ka rabu da su. Ko yawma yad'u da'i ila shay'in nukur, wato lokacin da yad'u da'i, lokacin da mai kira zai yi kira zuwa ga wani abu wanda yake na kyama.
Malamai suka ce abin kyama ne ga kafiri, ga wanda bai yi imani da Allah ba. Abin kyama ne kiran da za a yi, wato ranar tashin kiyama abin da zai fara faruwa shine waɗanda suke da rai gaba ɗaya za su mutu, ba wani wanda zai rayu. To sannan idan waɗanda suke da rai gaba ɗaya suka mutu, to kuma sai Allah ya tada duka gaba ɗaya, da wanda ya mutu na farko da wanda ya mutu na ƙarshe, duka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tada su. To idan ya tada su, yanda za a tada su ɗin shine girgiza za a yi, ƙasa ta girgiza ta kece, kawai ka ga ƙabarurruka suna fashewa, mutane na fitowa. Ha? Shine idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan limadha liyuraw a'malahum. Ƙasa za ta kyakkece, mutane su ɓuɓɓugo saboda Allah ya yi mata wahayi. Za ta ba da labarin abubuwan da suke cikinta, dukkan halittun da suke cikinta Allah zai sa ta fito da su, saboda Allah ne ya mata umarni. To a ranar za ga mutane suna ɓuɓɓugowa. To idan suka fito, ka fito daga ƙasa, to sai mai kuma? Duk makabartar in suka fito, akwai wanda ya san Allah, ibadallah, ibadallah, halumma ilayya. Kawai sai sauti za ku ji, kawai ƙaragi za ku ji ana cewa kai bayin Allah, kai bayin Allah, ku taho gare ni. To shine yadda udda'i ila shay'in nukur. Mai kira zai yi kira zuwa ga wani abin kyama, amma abin kyama ga wanda ba su da imani. Masu imani suna so su je. To idan aka yi kira ɗin, yaya ina masu taurin kai ɗin nan? Ha? Kaza ko wanda za a yi gaya masa yau, gobe a sake gaya masa, jibi a sake gaya masa, sai ka ce jaki bai ji. To yaya akwai irinsu a wannan ranar? Za a samu wani ya ƙi da aka ce ibadallah halumma ilayya, ya ku bayin Allah ku taho gare ni, wani zai ce ba zai je ba? Babu. Kowa yawma idin yattabi'una da'iya la iwajala. Wato a wannan rana za su bi mai kira wanda ba mai bauɗewa gare shi, ba mai karkacewa ya bar wannan kira. Kuma za ka ga sauti ya yi shiru, ba mai iya yin magana.
خشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
To sai ka ji wa khashi'atul aswat, sai ka ji sauti duka, murya duka ta yi shiru, ba mai magana. Gashi ana cewa bayin Allah ku taho gare ni, ba wanda zai ce muna zuwa, ba wanda zai ce ba za mu zo ba. Kawai sai me? Sai tafiya. La tasma'u, ba za ka ji wata magana ba illa hamsa, sai raɗa na takun kafa. Sai ka ji wajen ya ɗauka ship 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 ship. Za ka ji kawai yana ƙara. Ina fata ana fahimta. To shine a nan sai aka fassara maka, wato Alakar wannan aya da waccan ta baya cewa fatawalla anhum yawma yad'u da'i ila shay'in nukur, ka juya baya ka rabu da su. To ana nufin ka juya bayan a ranar tashin kiyama ne? A'a, ba wannan ce alakar ba. Ana nufin ka ƙyale su, ka juya baya gare su, za su ga sakamako ranar tashin kiyama, ranar da mai kira zai yi kira. Shine sai aka ce kushana.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Khushan absaruhum, idan dinansu suna masu rena fata, idan ya cicciko, alama ce ta me? Tashin hankali. Idan ɗan adam hankalinsa ya tashi, yaya idansa zai yi? Za ga ya cicciko. To shi yasa aka ce khushan absaruhum yakhrujuna min al-ajdasi, za su dinga fitowa daga kaburruka, ka annahum jaradun muntashir, kaman fari ne waɗanda aka watsa su. Wanda ya san fari, ha? Waye ya san fara? Ai ina jin kowa ya san fara ko? Amma galibi da yawa ba mu gansu a matsayin fari ba a lokacin da irin a ce sun taso ɗin nan gaba ɗaya, ka san haka suke tasowa, musamman da irin asusuba ɗin nan, za ga sun taso in millions. To kuma in sun taso ɗin nan in millions, ba ka samun wani wata tazara tsakanin wannan da wannan, galibin su za ga su gab da gab ne, ba haka suke ba? To haka mutane za su fito fa. Ah, to yanzu misali, me yasa ake samun gosulo ne ma a Abuja in za a shiga gari? Saboda lokaci ɗaya mutane suna fuskantar direction ɗaya, ba haka ba ne? To yanzu sai aka ce duk duniya ne, ba duniyar kuma ba wai iya waɗanda suke da rai ba, tun daga halittar farko har ta ƙarshe za su fuskanci direction ɗaya, ɓangare guda. Ai kaga ba abin da za ka kamanta da shi kamar irin wannan fitowan fari ɗin, a miliyoyinsu suna tafiya lokaci ɗaya. To haka za ga mutane suna tafiya. La ilaha illallah. Wannan rana abin tsoro ce, amma yanzu mutane ba su cika jin tsoronta ba, ba su cika tsoron Allah ba yanzu mutane. Astaghfirullah. Yanzu in mutum yana tsoron Allah, don Allah ya dubi halittar Allah ya kashe haka kawai? Ha? Mutum ne a ce baban shi yana da motoci, to cikin yaran wanda kaga ya ɗauki dutse kawai wai ran shi ya ɓaci ya fasa mota biyu, yana tsoron uban kuwa? Yana tsoron mai motar da ya ajiye motar? Bai tsoron mai motar ne. Inda yana tsoron mai motar zai fasa masa mota? Ina fata kana fahimta. To mutanen da ake kashewa halittar waye? Ta Allah ce. To me kashe ma Allah halittarsa yana tsoron Allah kuwa? Wani kuma zai ce wai ai shi dan tsoron Allah yake yi, wai shi yana jihadi ne. Ka ji mara kunya, ka kashe mutane haka kawai ka ce kana jihadi? Haka ake jihadin? Ga bazawara nan a unguwarku tana kwana da yunwa da ita da 'ya'yanta, baka yi jihadi ka ba su abinci ba, kuma ka zo ka je ka kashe mutane ka ƙara irinsu a gari, shine jihadi? Wannan wani irin sakarai ne. Wani abun ma ya kama da sakarci fa. Ga marayu nan suna kwana da yunwa a kusa da gidanku, kuma ka tashi ka tafi jeji wai za ka je ka yi jihadi ka kashe mutane?
Ga marayu nan, ka yi jihadi ka ba su abinci mana, ka sa su a makaranta, ka je ka yi ƙodago, ka yi dako, ka ciyar da maraya mana. Manzo Allah ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil jannati ko? Ya ce ni da mai ɗaukan ɗawainiyar maraya kamar haka muke a aljanna. Wani audio aka turo min sai da ya kusan sa ni kwalla. Mace ce tana kuka, ina jin na sa a library wasu sun ji ko? Ka ji ko? Mace tana kuka ta ce wannan wani irin bala'i muke ciki a ƙasar nan, ‘ya'yanmu mata sun zama karuwai don su ci abinci. Mace matar aure tana zina saboda ta ciyar da 'ya'yanta, ba ma da mutum ɗaya ba, mutum biyu, uku, huɗu, ya yi zina da matar aure don ta samu abincin da za ta ciyar da 'ya'yanta. Duk wannan wai kuma wai ba shi ne ajandar mutanenmu ba, ba a magana akan wannan. Sai ƙara ziga su ma ake wai su yi saki. Ku ɗan lallaɓa mana, a ɗan basu mana, a ɗan lallaɓa. Tumun da daman mijin akwai ne kaman babu, baya iya bata abinci. Wani in ya kawo na yau sai kuma sati. So da haka a tashi tsaye a gyara abubuwa a ƙasar nan. Abubuwa fa sun wuce duk inda kake tsammani. Ɗazun nan na yi baƙi daga Kano, da na ga su daga cikin gari suke, sai na ce ana maganan an ɗan koma kasan da an zauna yanzu kuma magana kenan. Ana cikin wani hali a karama kalla. Na ce to ai ku cikin Kano da ɗan sauƙi sauƙi malam, a nan Abuja ba. Na ce to Allah ya ƙara sauƙaƙe mana. Ana gafarta malam, ko ina ana kuka. Amma mun ji daɗi an ce an ba da biliyan 5-5 ma jihohi ko? To yanzu ana ta maganganu akan an yi rabon da bai yi adalci ba, saboda in ka ba wata jiha mai mutane da yawa kaɗan daidai da mai mutane kaɗan, abin bai yi daidai ba. To ala ayyati halin, yanzu kar wannan ya ɗauke mu daga cewa a yi adalci tukun akan wannan biliyan 5-5 ɗin da aka ba wa kowane gwamna. Ya ji tsoron Allah, ya duba halin da ake ciki, kar ya kwashi wani abu a cikin kuɗin nan. Kar kuma a je a tura wa wani kwamiti. Kasan wani gwamnan shi yana da imani, sai ya zara hannunsa ya ce to gashi, kai kwamishinan kaza kai ne shugaban kwamiti, ko kuma mataimakin gwamna kai ne shugaban kwamiti, je ka raba. To wanda ya haka cikin gwamnoni ya kyauta, amma don Allah kar ya kwanta ya bacci, ya sa ido. Kai mataimakin gwamna, yaya ka raba duka ko ka ɓoye rabi? Kai kwamishinan kaza, ka raba duka ko ka ɓoye rabi? Sannan da zai yiwu ma ya dinga tambayan talakawa. Sannan a nan kuma nan za mu gane malamai, yaya za ku fito ku faɗa wa al'umma a yi adalci akan wannan rabon tallafi, ko ba za ku iya fitowa ku faɗa ba? Duk wanda bai yi magana akan wannan ba, to bai mana adalci ba. Ka san inda ranar ana gobe zaɓe ne, in ana gobe zaɓe ne, duk huɗuban Najeriya akan maganar zaɓe za a yi. To yanzu an ba da biliyan 5-5 an ce a raba muku, kuna cikin bala'i. To bari Juma'a ta yi ka ga me za a ce. Ha? Ai kamata ya a ce ya ayyuhal gwamna, ittaqillaha fi 5 billion. To me kamata a ce?
Me ya kamata a ce saboda Allah? An ba wa mutum biliyan 5, mutane suna kwana da yunwa, an ba wa mutum biliyan 5, an ce ya je ya zaɓi, ya ba wa mutanen nan da suka zaɓe shi, an san suna cikin bala'i saboda subsidy da aka cire, an bayar a hannun shi. To yanzu kai da ka zo ka dinga mana, ka dinga jan aya, ka ce jihadi ne a zaɓe shi, yanzu don Allah ba haƙƙi ba ne a kanka ka fito ka gaya masa cewa ya ji tsoron Allah, ya yi wa waɗanda suka zaɓe shi adalci? Ko ba haƙƙi ba ne a kanka? Ko kawai amfanin talakawa kenan kawai su zama shanun gwamnati, duk shekara 4 a zo a ƙirga a ga ko kun cika ko ba ku cika ba? A to me ya zaɓen in dai ya zama ba zai iya samun muku adalci ba? To ai kun zama kaman shanu, a duk shekara 4 a zuwa ƙirga ku a ga ko ɗaya ta ɓata. Haka dole ne a yi adalci akan wannan rabon abinci, kuma kar a zaɓi 'ya'yan mowa a ba su, kar a je a ba wa 'ya'yan mowa waɗanda suke iya zuwa fada. A zo a ce to ku sarakuna ga naku, ku malamai ga naku, ku 'yan siyasa ga naku, ku kuma masu ɗan kwali ga naku, ku kuma sauran kuma namu.
Shugaban ƙasa ce a ba wanda suka fi talauci ne.
To To kaga kenan a fara da limamai da mai wa'azi da digital.
Talauci sosai.
Saboda Allah, mu muka fi talauci tsakani da Allah? In dai wayanda suka fi talauci ne a ƙasar nan, ai an san su, an san waɗanda suka fi talauci. In dai tsakani da Allah ne, an san su. Kuma in aka faro rabon ta sama aka ce wai su su kai wa ƙasa, to da haka zai ta yin sama yana shikenan, sai na ƙasan su tafi. Ba an shayi ba a ƙasan nan? Kuma matsalar da ba a lura da ita ba, wannan abin yana iya ƙara ko kuma yana cikin ma abin da ya daɗa ta'azzara farashin abinci. Ainihin inda za a ji shawara ta, kar gwamnan da ya ɗauki kuɗin na ya kai kasuwa sayan abinci, don abincin da zai sayo ba zai kai ga dukkan mutanen jiha ba, amma tsadar da za ta biyo baya dole ne ta shafi dukkan mutanen jiha. A tashi ɗaya ka ɗau biliyan 2 ka shiga kasuwar jihar Gombe ka ce za ka sayi abinci a lokaci ɗaya, farashi bai canja ba? Kuma a ce a wannan satin ma ana yi a Bauchi, a wannan satin ma ana yi a Borno, a wannan satin ana yi a Yobe, a wannan satin duk ƙasa ana sayan abinci, farashi ba zai tashi ba? Ai gaskiyar magana, da za a abin da ya kamata, wallahi an san shi. Akwai ƙasashe waɗanda kana cewa su shigo da abinci ƙasan nan, ka kai wa'annan kuɗin deposit, aka kafin ka ce menene, kafin abincin ya zo farashin abinci ya sauka a Najeriya. Buƙata ce, necessity ne. Tunda buƙata ta taso, an gane cewa ana cikin halin matsala, sai a canja yanayi, a duba wasu abubuwan a gyara su. Na taɓa faɗan wata magana a nan lokacin wancan tsohon shugaban ƙasar ne akan maganan buɗe boda. Na ce Allahn da ya halicce shi ma yana yin doka ya canja, balle shi. Ko ba haka ba ne? Allah ma ma nan sako me?
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Alam ta'lam.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Kaga Allah ma yana canja doka. Saboda haka a duba dokokin da za su kawo wa ɗan Najeriya sauƙi, amma mutane na cikin wani hali. To rashin tsoron Allah ne kan sa idan mutum ya ga mutane na cikin wani hali ya ƙi damuwa.
Ka san wani wayan aka ce abubuwa sun yi tsanani fa a ƙasar ne, ce to wai ku ina ruwan ka ji wai ina ruwanmu. Allah ya sauke. To sai ce muhti'ina ila da.
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير.
Muhti'ina ila da'i, suna masu sauri kuma da aka kira su ɗin, suna masu saurin su je wajen mai kira ɗin, ba dama ka tsaya ɓata lokaci. Suna masu gaggawa zuwa ga mai kira ɗin. Ya ƙulul kafiruna haza yawmun asir. Wanda yake kafiri zaka ji yana cewa haza yawmun asir, wannan rana ce da Allah mai wayan nan ya daure ya fita mana, wannan rana ce wacce take mai wahala. Haza yawmun asir, asali asirun ne, wannan rana ce mai wahala. To amma kowa ne take da masa wahala? A can da ya ce rana ce mai wahala, sai ya ce
Alal kafirin.
Alal kafiri na gairu.
على الكافرين غير يسير.
Ka gani, ga wanda bai yi imani ba shine ba abin ba mai sauƙi ba, amma wanda yake da imani abu ne mai sauƙi. To yanzu wani ya ji daɗi a zuciyar shi, ce yauwa, mu ba wahala a wajenmu. Amma ka daure ka yi tunani tukun, imanin nan naka mai kyan ne ko jabu ne? Menene ma'aunin da za ka gane imaninka mai kyau ne ko jabu ne? Yanda ya kusanci manufofin addini da karantarwar annabawa, to ya nuna mai kyau ne ko ba mai kyau ba. In ya yi nisa da karantarwar annabawa, to imanin kafa ba mai kyau ba ne. A ina za ka samu karantarwar annabawan nan? Alhamdulillahi, za ka iya cewa ai gashi kana karanta Alkur'ani, ko kana karanta littafi kaza, ko kana jin karatun malam wane kaza. Eh, alhamdulillahi, hakan yana da kyau. Amma abin da nake so ka gane shine, ai akwai ginshiki da yake nuna karantarwar annabawa. Bayan annabawa sun haɗu akan tauhidi, to kar ka manta fa kuma sun haɗu akan ƙauna da tausayi. Sakakkiyar ƙauna ta kana ƙaunar halittun Allah, kana ƙaunar dukkan ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam, ba don babanka ne ko ɗanka ko matarka ko maƙocinka ko wanda kuka yi jin yare ɗaya ko kuke unguwa ɗaya ko kuma kuke yin addini ɗaya ba. A'a, a matsayin kayan Allahn da Allahn ya girmama da kanshi. Walaƙad karramna bani Adama. Dukkan annabawa sun haɗu akan mutunta ɗan adam. Idan baka fahimci wannan karatun ba, je ka tambayi malaminka wanda ka yadda da shi, ya ce maka akwai annabi. Shi ya isa ya ce maka akwai annabi maƙiyin bil adama? Ai ba zai yi a samu ba. Annabawa sun zo ne su ceci bil adama daga takaicin rayuwa da na lahira. Me yasa aka ce wa Annabi Musa ya je ya fuskanci Fir'auna bayan ya ce masa ka bautata wa Allah shi kadai? To bai tsaya ya saurari ko ya yadda ko bai yadda ba. Me ya sako na gaba? An arsil ma'i bani Isra'ila wala tu'adhibuhum.
Sake min Banu Isra'ila da kake azabtar da su, kar ka ci gaba da azabtar da su. In ma ba za ka yadda da Allah ba, to yanta ɗan adam. Yaya za ku zo ana bautar da mutane kuna ce mana wai addini ne haka? Wai a dinga bautar da ɗan adam, a dinga shan jinin ɗan adam da ransa yana tsaye, ana tsotsan jinin ɗan adam. Domin shan jinin mutane ake yi a fakaice, ana sa mutane suna tsotsewa. Ka ga mutum, in ka kalli mutum, ka je wasu ƙauyukan ka gani, wallahi kana zuwa wasu ƙauyukan arewa kana kallon mutum, ko kai ba likita ba ne, ka san da ka kalle shi zai yiwu ya sha ruwa kwalba 7, kuma yana tafiya a tsaye dole, to ya zai yi? Wallahi a bidiyon matan nan ƙarshen sakin samu kudai ta ce wai to kawai ba sai a tattara mu a ƙona mu gaba ɗaya ba, in ya so shugabannin su mulki kansu da kansu. Na ce Allah ya sauke. Mutane suna cikin tashin hankali, dole a yi ƙoƙari a sauƙaƙa musu. Kuma wallahi wannan sauƙaƙawa da aka yi ta ba da kuɗi biliyan 5-5, to ko ku yi adalci a kai ko kuma Allah ya ƙara bala'i a kanku. Idan kuka ƙi yin adalci a kan wannan dukiya, wato kamar mutum ne wuta na cin shi, mutane ne wuta ta kama gobara tana cin su, sai aka kawo guga ga rijiya, aka ce ga guga a jawo ruwa a zuba a kashe wannan wuta. Sai ka fusge gugan nan ka gudu da ita ka je ka ɓoye a gidanka. Yanzu idan mutanen nan gobara ta cinye su, don Allah wa ya kashe su ne kam? Kai ne ka kashe su. Wallahi duk mutumin da ya ci wa'annan kuɗi biliyan 5, duk gwamnan da ya cinye wa'annan kuɗin, duk mutanen da suka mutu da yunwa da ciwo a jihar shi a wannan shekara, to shi ya kashe su. Kar ma ya ji da wai, kar ka saurari wani malami da zai ce maka to ai ranka ya daɗe, ka san kai na Allah ne tunda kana yi da mu. Ka ji munafiki, wai ana yi da su. Ku yi haƙuri fa, karatun ne sai a hankali. Allah ya sa mu dace. Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Kadzabat qablahum qaum nuhin. To nan sai aka zo aka kawo maka misali, wato misali ana ba wa mutane ne waɗanda suke iya ganewa. Amma an faro ne da shi annabi Nuhu ɗin, wato saboda kasancewar shi ne farko daga cikin annabawan Allah da suka isar da saƙo ma al'umma da dama. Shi annabi Nuhu alaihi salam. To amma an zaɓi a ba da wannan ƙissa ga annabi Muhammad da jama'ansa. Saboda me? Saboda shi annabi Muhammad ya ɗauki darasi daga rayuwar annabi Nuhu. Darasin me zai koya? Darasin haƙuri. Daman an gaya masa wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ka yi haƙuri kamar yadda ma'abota azama suka yi haƙuri. Kaga annabi Nuhu yana daga cikin masu azama waɗanda aka ce a yi koyi da su. To an ba da ƙissan ne domin a koyar da annabi Muhammad haƙuri. Haƙuri za ku ji abin da aka gaya wa annabi Nuhu. To daman na gaya muku a yau ne ko? Na ce zan gaya muku tarihin zagi, suwa suka fara zagi a duniya, kayan waye zagi. Kasa yanzu ana yayin shi sosai, har da sunan addini ma ake yi. Ka ji malami ya ja ƙur'ani kuma ya aje ƙur'anin yana ta zagin mutane, wai 'yan kaza ne su ba 'yan kaza ba ne, 'yan kaza ne, kaza ne, kaza ne.
To nan aka gaya ma Annabi Muhammad dan ya yi kwaikwayo da Annabi Nuhu, ko kuma da muke sauraron Alƙur'ani muke karanta shi, to mu kuma mu kiyayi yin kwaikwayo da mutanen Annabi Nuhu, kar mu yi halinsu. To shine aka ce kazzabat qablahum qaumu Nuhin. Mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata kafin su Ƙuraishawa waɗanda suka ƙaryata ka, kai annabi ka san wannan, kafin waɗanda suka ƙaryata ka su ƙaryata ka. Ha? Kafin waɗanda suka ƙaryata ka su ƙaryata ka. To mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata. Kazzabat qablahum qaumu Nuhin fakazzabu abdana, sai suka ƙaryata bawanmu. To wannan bai kai tashin hankali ba a addinance, wannan baya cikin blasphemy a addinance, wannan baya cikin cin zarafin addini, bai cikin wulaƙanta annabi saboda an ƙaryata shi, saboda an ce ya ce ni annabin Allah ne, sai wani ya ce mu ba mu yadda kai annabin Allah ba ne. To wannan bai zama blasphemy ba, bai zama zagin addini ba, ya dai ƙaryata. To wannan shi za a jira shi ne ya je gaban Allah ya samu hukuncinsa. An gane? Saboda me? Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Shikenan ya ƙaryata, zai je ya samu azaba. To amma sai suka ƙara da waƙalu majnunun, kuma suka ce mahaukaci ne. Wasdujir, kuma suka dinga masa ele, suka ce mahaukaci ne, kuma suka dinga masa ele. Kaga wannan blasphemy ne, wannan cin zarafin addini ne. Cin zarafin addini yana farawa da cin zarafin ɗan adam, personality. Ina fata ana fahimta. Ce masa mahaukaci, kuma sun san ba mahaukacin ba ne. In ma mahaukacin ne ya zama cin fuska. Ina fata ana fahimta. Ka kalli mahaukaci ka ce kai da Allah mahaukaci, to ka ci fuskarsa. Ina fata ana fahimta. Abin da aka ce shine ka yi addu'a, ka gode wa Allah da ya bai jarabce ka da abin da ya jarabce shi da shi ba, sannan ka yi fatan kuma Allah ya ba shi lafiya. To shi Annabi Nuhu ya rama ko ya yi fada? Fada rabbahu.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
To anan kaga farkon zagi kenan. Annabi Nuhu aka fara zagi. A dai maganar matsalar addini ba a samu wani annabi kafin Annabi Nuhu wanda aka zage shi ba. Kaga farkon zagi a matsalar addini, waɗanda suka ƙaryata ne suke zagi, ba annabawa ba, ba kuma mabiya annabawa ba. Shi Annabi Nuhu da aka zage shi bai rama ba. An gane? To inda abin ya fi muni ma sai kaga hadda kira ma ake zagin da ita, hadda halittar Allah ma. Malamin nan mara tsawo ko mai tsawo ko mai haƙori tara ko mai kunne uku ko kaza. Wannan menene? Me kawo irin wayannan abubuwa? Me za ka koya wa mutane in kana faɗan irin wayannan abubuwa? To shi Annabi Nuhu da aka zage shi, fa da arabahu, sai ya roƙi ubangijinsa. Idan mutum ya ci maka mutunci, misali mu ɗauka a ofis ne, kai ma'aikacin ofis ne, Sai DG ya sa ka wani aiki, Director General, babban ofis kenan ko, sai ya sa ka wani aiki. Aikin nan sai ya biyo ta kan wanda yake ƙasa da kai. Misali a ce ya ce ka ɗauki truck a ɗebi kaya daga store a kai wuri kaza. Da ka zo ka samu driver da storekeeper, ka ce ga takarda, oga ya ce a zuba kayan nan a motar nan a kai wuri kaza. Direba ya zagi ka, storekeeper ma ya ƙara maka zagi. Ga takarda daga mai gida. Yanzu in ka iya aikinka, me za ka yi? Sai ka koma wurin mai gida, sai ka yi abin da ake kira reporting, ka ba da feedback. Ba haka ake aiki ba? Ko ba ka kun san ni ba sanin boko ne ba, ku ne kuka san boko, kuka san office. Allah ya taimake ka. Ka fahimta? To amma idan baka iya aiki ba, sai ka ci kwalan direba, ka mare shi, ka naushi storekeeper, ko kuma kai ma ka zage su, abin ya zama fada. To kaga annabi ne Allah ya aiko shi wajen mutane, da ya gaya wa mutanen sai suka zage shi. To yanzu ba sai ya ba da feedback ba? Ba haka ya kamata ba? Ya koma wajen wa? Wajen Allah, ya ce to Allah, ka ji fa na gaya musu, ka ji fa abin da suka ce. Shine fa da rabbahu. Ko ba ku gane ba har yanzu? Kasa to ai dole a ce lokaci. In Allah ya kai mu rana ita yau, a gobe in Allah da sai mu ɗauka daga farkon kissar Annabi Nuhu, kuma sai mu yi magana akan mahimmancin feedback a rayuwa da yadda yake samar da matsaloli a zamantakewa saboda rashin reporting. Allah ya samu gama lafiya. To bismillah. Hadda annabawa za su taso, amma ba tare za a tashi ba fa. Ai akwai priority. In za a yi tashin kiyama, ba kowa ne zai tashi lokaci ɗaya ba, a'a. Wanda ƙasa za ta kece da shi na farko
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne wa? A ina kai ne na ce, ina ka ce ni ne ce kai ɗin wa? Wanda ƙasa za ta kece da shi na farko shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da yake ba da labari, amma ya ce, sai ya ce amma da in na girgije kaina sai in ga Annabi Musa a riƙe da ginshiƙen al'arshi, sai in kasa ganewa shin ya riga ni tasowa ne ko kuma saboda waccan suma da ya yi a duniya an ɗauke masa ta tashin kiyama ne. Ka ba tare za a tashi gaba ɗaya ba. To bayan su ne sai sauran ulul azmi. Na'am. Allah ya samu dace. Liman, amana addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل دعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin, amin.